صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Na'am, addu'a kenan daga bakin Malama Fatimatu Nasir, ɗaya daga cikin malaman da ke karantarwa a wannan makaranta ɓangaren matan aure. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kila shi mai gabatarwa akwai buƙatar mashi ƙarin bayani cewa wannan kwamiti malamai mata ne da ɗalibai mata na wannan makarantar suke da kwamitin da'awa da kuma taimaka ma marayu da gajiyayyu. Wannan shirin nasu ne.
To, an ji bayanin da dokta ya gabatar cewa malaman da ke kula da ɓangaren matan aure da kuma ɗaliban wannan ɓangare su suke ƙoƙari kowace shekara suna haɗa waɗannan abubuwa domin badawa ga bayin Allah marayu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya ƙarfafi duwawunsu. Sai abu na gaba shine karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Rabi'atu Khamis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راجعون. إنا إلى الله راجعون. إنا إلى الله راغبون. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Na'am, masha Allah, karatun Alkur'ani mai girma kenan aka ji daga bakin ɗaliba Rabi'atu Khamis, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine bayanin shugabar wannan ƙungiya wanda suke tattara waɗannan kaya zuwa ga marayu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suna wanda ƙungiya da muke da ita mai suna ƙungiyar taimakawa marayu da gajiyayyu. To, ina so ba da tarihin ta a taƙaice. Wanga ƙungiya dai ta kafu ne a ranar 27 ga watan biyu, shekara ta 2019 miladiya Annabi Isa alaihi salam.
Manufofin wanga ƙungiya shine da'awa, taimakawa marayu, taimakawa gajiyayyu da kuma ɗaukar nauyin karatun marayu daidai gwargwado. Wannan ƙungiya tana da membobi guda bakwai. Daga bisani muka samu ƙarin mutum ɗaya, suka zama membobi guda takwas. Kuma kuɗaɗen wannan, inda ƙungiyar ga take samun kuɗaɗe shine membobinta suke tara kuɗaɗe duk ƙarshen wata, za su tara wani ƙalilan abin da Allah ya hore musu. To daga baya kuma sai muka samu ɗaliban makarantar suna taimakawa da 'ya'yansu da 'yan uwansu da mazajensu. To bana ƙungiyar ga mun samu taimako ga maƙwabta ƙwarai da aniya. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri. Wannan ƙungiya ta fara ne da taimaka ma wasu marayu da kuɗin siyan suga a shekara 2 da ta wuce. To a bara ta tallafa wa marayu guda 12, inda kowace maraya mace ko mace ta samu turmin atamfa guda, namiji ya samu yadi 5 da kuma tiyar shinkafa ɗaya da kuɗin ɗinki 500. A bana Allah ya taimake mu, abin ya ƙara ci gaba, ya ƙara bunƙasa. Mun taimaka wa marayu, za a taimaka wa marayu guda 12. Marayu guda 12 mataki na farko. Kowace za ta samu turmin atamfa mace, namiji yadi 5 da tiyar shinkafa uku da kuma ₦1,000 kuɗin ɗinki. Sai kuma mataki na biyu, za a taimaka wa marayu guda takwas. Kowace za ta samu tiyar shinkafa uku da 500. Sai kuma akwai sauran marayu guda, so ba takwas ba, sun zama 10. Sai dattawa unguwa. A cikin na bara mun taimaka ma dattawa guda huɗu da abin siyan suga. To bana dattawan Allah ya yi guda biyar, za a ba su kowace turmin atamfa guda. Sannan ƙungiyar a cikin tsare-tsaren ƙungiyar za ta ɗauki nauyin kuɗin makarantar yara. To daga ciki ta fara da ɗaukar nauyin guda biyu. Sannan ƙungiyar nan yanzu bana ta samu gudunmawa kamar yadda na faɗa. Wani ya ba da tiyar shinkafa 40, wata turmin zani, mijinta turmi, masu kuɗaɗe wani ya ba da 10,000, wani gashi nan dai da yawa ba zai iya lissafuwa ba. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alherinsa. Sannan kuma duk da haka yanzu ƙungiyar ma a shirye take da ta karɓi gudunmawa daga kowa, da wanda ya ba da shawara ko addu'a ko kuɗinsa ko kayayyaki ko wanda ya yi niyyar bayarwa amma Allah bai ba shi ikon bayarwa ba. Duk muna musu godiya, Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alherinsa. Daga ƙarshe dai muna muku godiya da baƙinmu da suka zo da malamanmu, duk su ma sun ba da nasu gudunmawoyi. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wannan ita ce tarihin ƙungiyar nan a taƙaice. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A lokacin da shugaban ƙungiya ta kai mana bayani, to cikin iyawa Allah, Allah ya ƙaro buɗi. Da akwai marayun da za a ba turmi da kuɗin ɗinki da shinkafa, wasu kuma za su amfana da shinkafa kawai. Amma bisa ga taimakon Allah yanzu kowane maraya insha Allah zai samu turmi da zane da kuma dubu guda ta ɗinki da shinkafa tiya 3. Mun gode, Allah ya sa.
Na'am. An ji ƙarin bayani, an ji tarihin wannan ƙungiya daga bakin shugaba, sannan kuma an ji wani sabon alkhairi da ya shigo ma wannan ƙungiya. Haka kuma har a yanzu ƙofa buɗe take kamin fara ƙaddamarwa kuma bayan ƙaddamarwa, duk wanda Allah ya hore ma wani abu yana iya aikowa da shi nan wurin insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan wuce ga ajanda ta gaba, shine nasiha ga Al'umman musulmi da muka tara a wannan wuri da ma waɗanda ke jin mota wannan sauti, wadda shine babban malaminmu sannan babban limamin masallacin Umar bin Khattab da ke nan bypass, Malam Ahmad Umar Kano ma zai gabatarwa. Akan makallahu tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa mahalarta, tun daga jagoran wannan wuri, dokta, da dukkan sauran waɗanda suka halarto, maza da mata, da waɗanda an ka haɗu domin su, ina gabatar da sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, shi yasa cikin hikima Allah game da tashi a yi aiki, Allah ya ce wa qul i'malu, ka ce dai ku tashi ku yi aiki. Shi aiki ya da duk yake, in an ka tsara shi kuma an ka tashi an ka yi shi, to za a samu cin nasara. Irin wannan aiki wanda wannan ƙungiya ko kwamiti na wannan makaranta da ɓangaren malamai mata suka fara, an gani daga bakin sanda an ka fara shi, an ga ci gaba aka samu. Kaga ba baya aka koma ba, ci gaba. Shekara mai zuwa ta wuce wadda za ta. Wannan ya nuna cewa ana yin aiki kenan. To aiki na alkhairi, idan aka fara shi da kyakkyawan niyya kuma aka tashi tsaye aka yi, Allah kaɗai ya san inda abin zai kai. Wata rana za ka isko cewa abubuwan da za a tarawa da mutanen da za a tallafa ma, sai ka isko adadin yana da yawa ƙwarai da gaske. Yan uwa, wallahi irin wannan aiki yana daga cikin ayyukan da aka buƙata. Ko da ma yanzu lokaci ya yi, ya wuce a ce makarantu da cibiyoyin addini za su taƙaitar da gudunmawar ɗin ɗai ga karantarwa. A'a, a wuce ma karantarwa ɗin, a hito da hanyoyi na al'isafat, agaji, taimaka ma mutane da ba da agaji da ba da taimako. Idan ya zama cewa cibiyoyin addini da makarantu sun hito da irin wannan tsari, to nan gaba sai zan cewa makaranta ko kuma cibiyar addini ko kuma ƙungiya ta addini an waye gari tana ilmantarwa, tana da'awa, tana ba da agaji. Shi manzon rahama alaihi salatu wassalamu gaba ɗaya ya ɗauki abubuwan, ba guda ya ɗauka ba, wa'azi kaɗai ya yi ba ko karantarwa. A'a, yana wa'azi, yana karantarwa, kuma yana da tsare-tsare na taimaka ma jama'a, taimaka ma mutane, marayu, masu ƙaramin ƙarfi da sauran bayan Allah. Sai ya zama tun ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata gwamnati takamamma, amma waɗannan tsare-tsare da an ka hito da su, sai aka sahabbai suka horu, mazansu da matansu, akan irin waɗannan ayyuka na saboda Allah. ‘Yan uwa, marayu, maganan marayu da masu ƙaramin ƙarfi, to al'amarin fa yanzu sai ƙaruwa ya kai. Wallahi ƙaruwa suka yi birane da ƙauyuka. Kullum ana kashe mazaizan, ana barin marayu. Sai ka isko a cikin sati guda, musamman wannan satin da ya shuɗe mana a cikin jihar Zamfara, kan mummunan jarabawar da an ka samu a wasu yankuna guda huɗu, an samu marayun da sun wuce 300 lokaci guda cikin mako guda. Akwai kahin azumin nan wani ƙauye guda da sahe aka kashe masu mutum bakwai, To amma mutum bakwai ɗin nan da an ka lissafa marayun da suka bari, mutum biyu suna da 'ya'ya 20 20 da mata hurhuɗu. Cikinsu guda ne ya aurar da wata yarinya, guda ya aurar da yarinya, gudan ma ko aurarwa ba a yi ba, yana shirye-shiryen zai aurar da yara uku. Su kuma mutum biyu, guda na da 'ya'ya 17 da mata uku, guda yana da 'ya'ya 13 da mata uku. Sannan wasu biyu daga cikinsu, kowane yana da mata biyu da mai 'ya'ya tara da mai 'ya'ya bakwai. Na ƙarshensu na bakwai ɗin shine adda 'ya'ya shidda da mata ɗaya, sahiya guda an kashe. To ku duba ƙaramin gari ya wayi gari da wannan curi da adadi na marayu. Ɗan uwa, yau duk wanda ya kalli wannan birni na Gusau da mata suke yawo da goyayyaki da yara, ga sunan cikin halin la haula wala quwwata illa billah. Abin yana da nuni cewa lalle wajibi ne al'umma ta tashi ta yi wani abu. Da siga irin waɗannan abubuwan da aka yi, da nan ne za a iya samun sauƙin matsaloli. Jiya 'yan mangwarora, kaga ita ƙungiya ce ta mutanen wurin, sun gabatar da nasu. To nan wani abin sha'awa ga ita wannan gaskiya, cikin mafi yawa ƙungiyoyi waɗanda muke halarta da sunan na marayu da waɗanda muke da su, ni dai ban ji wadda ta wuce tsari irin wannan ba. Domin menene? Malamai, haka an ce ko malaman makaranta da ɗalibai su mata kuma su ne suka harhaɗawa, kuma su suka fara yi da kansu. Kaga sauran kwamitota na marayu, ai akwai kwamitota, amma an kafa kwamitotan dai za a ci gaba da biɗa ga jama'a. Duk abin da za ka yi, ɗan uwa, sai ka fara da kanka.
Tasowa sai ka ga
To akwai babban nasara ciki a ce su sun ka fara da kansu. To akwai nasara ba 'yan karama ba. Na san ina ji bara ne ko bariya ko mun zo an gabatar, an ni tambayi bara corona ta hana, an ni tambayi, to in dai malamai mata sun yi haka, to ina malamai maza da ɗayan sun hito da nasu? Ila in dai ba an haɗa, ban ji an ce an haɗe asusun ba. To kila yanzu nan gaba kaɗan su malamai maza za su gayyato mu, mu ji cewa su kuma mi sun kai, ko nauyi ne yayi yawa su malamai maza. An fahimta. Amma dai ai na san akwai tasu gudunmawa ciki ko? Yawa, malamai maza suna da gudunmawar da suka bayarwa ciki. To gaskiya wannan tsari naku tsari ne wanda yake daban. Fatanmu waɗanda an kaɗo Allah ya yi ma muwafaƙa da tsara wannan al'amari su ƙara nacewa kuma su ƙara ba da ƙarfi, za a ci gaba da samun ci gaba insha Allah. Sannan tun daga hukumar makaranta da sauran makwabta da